Turƙash, mun ji an ce ana nema a rufe a akuya ita kanta da buzun giwa, yayin da ake neman a tada bara bana a ta ɓangaren ba da hatsi ba tare da ya nuna ba. Hakikanin gaskiya, wannan al'amari zai yi matuƙar ba mutane mamaki, haka zalika ya yi matuƙar sa mutane ƙasa a gwiwa, mutanen da suke murna akan dawowar Muhammadu Sanusi wannan masarauta ta jihar Kano, yayin da aka hango wasu abubuwa waɗanda suke ƙalubale ne manya a dangane da wannan sabon sarki Sunusi Lamido Sunusi, ta yadda aka fara ƙalubalantarsa da baki da kuma irin abubuwa na ayyuka. Yayin da muka ji an ce an turo jami'an tsaro daga Federal Government, ma'ana dai Federal Government Abuja, domin su zo su zagaye masarautar Kano, yayin da suka zo suka zagaye masarautar Kano har ta kai ta kawo ga shi ma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba wa ma'aikatansa umarni akan su dakatar da su. Yayin da shi kansa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin muka jiyo kuma muka tabbatar da cewa ya je shi ma ya zauna a cikin masarautar, yadda yake tabbatarwa da duniya cewa shi ma babu gudu babu ja da baya, in har ba za su bar nan ba to ko da sati nawa za su kai, to shi ma lalle yana tare da sarki, sai ya ga abin da zai ture wa buzu naɗi, kuma babu abin da zai takatar da shi daga kan ƙudurinsa da ya yi niyyar yi a cikin jiharsa ta Kano. In kuma da wanda yake ganin yana da ikon Kano, to ya zo ya dakatar da shi akan abin da ya niyya yi. Duba da shi gwamna ne wanda yake da cikakken ikon da zai yi abin da yake so a cikin jihar tasu ta Kano, sabida ya tabbatar da cewa zaɓensa aka yi kuma zaɓaɓɓe ne ba naɗaɗɗe ba, ko da kuwa naɗa shi aka yi yana da iko da dama wanda zai yi abin da yake so. Ballantana shine nan wanda ya tsaya ya jajirce kai da fata wajen ganin cewa ya yi wa jama'a hidima, wajen ganin cewa sun yarda da shi kuma sun lamunta da shi, wanda har ta kai ta kawo aka zaɓe shi, kuma da yaƙinin cewa su kansu al'ummar da suka zaɓe shi cewar zai masa adalci. Akan haka babu wani abu da ko wani ɗaurin gindi ko kuma wani haɗin gwiwa da zai zo ya sa ya yi ƙasa a gwiwa akan hukuncin da ya yanke a na ɗaukar wannan mataki da ya ɗauka a yanzu haka, don ganin cewa ya sauke wa'incan masarautu, haka zalika ya naɗa sarkin da yake so a jiharsa. Wannan ba laifi ba ne. Wannan su ne maganganun Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sai dai kuma ta ɓangaren ƙalubalantar jama'a da yake sha, waɗansu mutanen har sun fara murna haɗe da raɗe-raɗi irin na cewa lallai babu shakka Injiniya Abba Kabir Yusuf yanzu dai ya yi sabon aiki, saboda yanayin yadda ya zo ya yi aiki kuma aikin ya zo yana nema ya caɓe, wanda ta zo ta ɓare da shi. Ma'ana dai ya zo ya naɗa sarki, haka zalika an zo za a tsige sarki, to lalle babu shakka dole Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ji kunya. Sai dai kuma a dokoki waɗanda suke na constitution na tsarin Najeriya gabaki ɗaya, babu wata doka wacce ta ba da damar cewa wani ya shigo jihar ka ya zo ya yi ma mulki. Idan dai har kai ne gwamna, dole a ƙyale ka. Idan kuma kai shugaban ƙasa ne, babu wata doka da ta ba da damar da cewa wani shugaban ƙasa na wata ƙasar ya zo ya ce zai mulki wannan ƙasa taka ko kuma dai wannan ƙasa taka. Hakikanin gaskiya a haka ake rayuwa, kuma akan haka aka kafa ita kanta constitution. A don haka muna ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf yanzu yana da damar ya yi abin da ya ga dama. To za mu iya cewa abin da Abban ya yi shine daidai. Waɗansu mutanen kuma suna cewa ai duk wannan horo wutar ta ɓangare ɗaya, to lalle babu shakka Ganduje ne. Inda a ce Ganduje ba shi da wani matsayi, to babu abin da zai iya. Yayin da ya ga cewa an sauke Aminu Ado, sai ya saka shi ya kuma tunzura shi akan cewa lalle ya ɗau mataki, kamar yadda ya wa Gawuna, ya nemi su tuƙin faɗi ka mutu. Wannan maganganu ne na bakin jama'a na yau da kullum. To amma kuma sauraron mu, me za ku iya cewa akan wannan lamari?